أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, yau za mu taɓa maudu'i ne a mai taken dalilan da ya sa ake nisantan ɗan bid'a, musamman ma wanda yake cikin aƙidan Tijjaniya, saboda dalili na aƙidan wahadatul wujud. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, ya zo a Sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Huzaifa bin Yaman yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yukhbiru an sharri alladhi ya'ti ba'da alkhair. Manzon Allah yana ba da labari akan sharri da za ta zo wanda bayanta alkhairi, a bayanta za a zo a samu alkhairi. Kala, sai manzon Allah ya ce, hum, wannan sharri wanda zai biyo bayansa alkhairi ne, ƙaumun, wasu mutane ne, yastannuna bi ghairi sunnati, da su zo suna yin al'amura na addini da ƙaryan son annabi, suna yin sunna ba da irin sunnan da na rayu a kai ba, ba da irin ta matafiya, irin tafiyan da nake tafiya a kanta ba. Sai ya ce wa yahtaduna wa yahduna bi ghairi hadiyi, kuma za su zo suna shiriya ko suna shiryarwa ba da irin shiryar wanda na shiryar da al'umma ba. Abin nufi, zo suna ganin cewa kaman akan daidai suke, akan abubuwan da suke yi, abubuwan da suke ya saba wa karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'arifu minhum wa tunkir, sai ce du'atun ala abwabi jahannam, masu kira ne akan kofan jahannama, masu kira ne akan kofan jahannama. Saboda haka man ajabahum, duk wanda ya amsa musu, ya amsa kiransu akan maja, ya amsa kiransu akan a zo a haɗe, malami na rusa sunnan manzon Allah, yana ɗaura sunnonin manzon Allah akan shakka, nan nan fa bai yi nisa ba a cikin watan Ramadana ya ɗaura duk hadisan Annabi Muhammad ingantattu da suka zo ta fuskan ahad, ya ɗaura su akan cewa wa'annan hadisai shakka ne, ba za a imani da su ba. Kuma a daidai lokacin kai kake ɗaukan hoto da shi kuma ake yaɗa hotonka da shi. To ka sani, man ajabahum, duk wanda ya amsa ma irin wa'annan mutanen, ya amsa da kiran da suke yi, qazafuhu fiha, da su jefa shi a wutan jahannama, da su ja shi su jefa shi a ciki. A riwaya Imam Muslim ya ce wasa ya ƙumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin, ce wasu jama'a da su tashi, za su tashi, wayannan jama'an za a same su zuciyarsu, za a samu wasu mazaje daga cikinsu, rijalun qulubuhum qulubu shayatin, wasu mazaje ne wanda za su tashi zuciyarsu zuciya ce irin ta shaidanu, fi jusmani insin, amma a jiki irin na ɗan adam. To kaga irin waɗannan mutanen kusan su ne suke kira, kuma yanzu da su ne kusan malaman namu suka rudu, sai dai addu'a Allah ya keɓo bayi, kamar yadda wani yake faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta waɗannan mutanen, ya ce ha'ula'i du'at bi annahum ta'rifu minhum wa tunkiru, ay tara minhum ashiya muwafiqatan lishar. Zaka ga waɗannan mutanen a wasu lokuta suna aikata wasu al'amura wanda suka dace da shari'a, wa ashiya'a mukhalifatan lahu, kuma za su zo suna aikata wasu abubuwa wanda suka saba wa shari'a na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka gansu suna karatun Qur'ani, a gefe guda kuma ka gansu suna raye wata bid'a ta daban. To saboda haka wannan gargaɗi ne, wannan hadisin babu shakka yana tsawatarwa a dangane da muni na bibiyan mutane waɗanda suke mutanen banza, waɗanda ba mutanen kirki ba, musamman 'yan bid'a waɗanda damuwansu kullum shine karantar da bid'a da kuma ɗora mutane akan hanyar bata. Akwai dalilin da yasa muke cewa ba za a haɗa mu'amala da 'yan bid'a ba, ba za a haɗa mu'amala da su ba, musamman 'yan Tijjaniya, saboda abin da suke da shi na ilimin wahadatul wujud. Ilimin wahadatul wujud, idan ka duba sharhin Tajridut Tauhid, yana faɗa, yana cewa wato ma'ana wahadatul wujudi, ma'ana na wahadatul wujud, ma'anansa shine alwujudu kulluhu juz'un wahidun. Duk abin da ka gani a nan duniyan, duk wani abin da aka samar da shi juz'i ne wanda yake guda ɗaya. To da wannan zai sa kenan mai ilimin wahadatul wujud yana ganin la farqa bainal khaliq wal makhluq, babu bambanci tsakanin mahalicci da wanda ya halitta, dukkaninsu abu guda ne. Saboda haka shi yasa kaga Ibnu Arabi yana faɗa lahu ibaratun huna kufriya kathira. Ibnu Arabi yana da maganganu da yake faɗa akan wahdatul wujud da suke na kafirci masu yawa. Kuma alaƙar da take tsakanin Ibnu Arabi da kwatin ɗin maganganunsa da Shehu Tijjani yayi a cikin Jawahirul Ma'ani yana gwada cewa akwai alaƙa ta kusa da kuma yadda da aƙidarsa da abin da yake kai. Shi yasa mun sha faɗa alal kathratil kathira, ‘yan haƙiƙa da kake kallo ‘yan Tijjaniya ne, kamar yadda ya tabbata cikin Fatuhur Rabbani, ya faɗa yana cewa wato shi Shehu Tijjani shine Shehu tariqa, shine jagora malamin, wato ainihin jagora kuma tsoho kuma malami a cikin addinin ɗariƙa. Sai ya ce bayan haka wa ustazul haƙiƙa, kuma shine ustazu jagora na haƙiƙa. So saboda haka duk wanda yake ganin la farqa bainal khaliqi wal makhluq, ba bambanci tsakanin Allah da ya halitta da mahalitta, abinda aka halitta, to wannan ba shi halitta mu'amala tare da shi saboda kafiri ne. Saboda haka ahlu wahadatul wujudi, waɗanda suke su suke da ilimin wahadatul wujud, fa innahum yarawna anna zata wahidatun wa laysa hunaka zatani. Suna ganin lallai zati abu guda ne, tsakanin Allah da mahalicci abu guda ne. To idan ka zo kana magana sai su dinga cewa maganan sufaye ba za ka gane ba, wannan maganar banza ce. Ai suna ganin annal mawjuda huwa ainul almujidi, abinda aka samar da shi shine asalin abin da ya samar din. Al makhluqat hiya ainu zatil khaliq, abinda aka halitta wai da su ne asalin halitta din, su ne Allah kenan. To wannan aqidar da kake kallo aqida ne na yan dariƙa, suna da ita.
Ta'ala Allahu an dalika uluwan kabira. Saboda haka duk mai irin wannan aqidan, fa haula'i kulluhum kuffarun murtaddun. Duk mai irin wannan aqidan kafiri ne, murtaddi ne. Wa in intasabu ila al-millati wal islam, ko da kuwa ya nisabta kansa zuwa ga addinin musulunci. Saboda haka waɗanda suke da irin wannan aƙidar, shugabansu akwai Ibnu Arabi, akwai Hallaj, akwai Ibnu Farid, wanda suka biyo baya daga cikinsu. Kamar Shehu Tijjani ya yi ishara da take gwada cewa yana da alaka da Ibnu Arabi a cikin Jawahirul Ma'ani. Yana daga cikin aƙidunsa al-kufuriya ma warada fi qaulihi, abin da ya faɗa da yake cewa wal ubudatu hiya al-qiyamu bi amri llahi fi maqamil ihsan. Bauta shine mutum ya tsaya wajen bin umarnin Allah a matsaya na kyautatawa. Fa inna sahibaha lam yakun fi ainihi wujudin illa al-haq subhanahu wa ta'ala. Saboda mai irin wannan babu abin da yake gani a idanunsa sai dai asalin gaskiya din shine subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukake sarki. Saboda haka kenan yana ganin cewa wanda ya tsaya akan gaskiya da ihsani wajen bautan Allah shi ma Allah ne. Wannan aqidar Shehu Tijjani ne a cikin Jawahirul Ma'ani. Wa huwa yara al-haqqa iyanan bi aini basiratin wa nuri yaqinihi. Yana ganin cewa lokacin da ka tsaya akan wata bauta ta gaskiya, to yana ganin kai ne asalin kashin gaskiya din, kuma kai ne Allah din. Saboda haka wannan aƙidar da kake kallo, aƙida ce ta 'yan ɗariƙa. Yana faɗa daga cikin aƙidar Shehu Tijjani na kafirci da kuma abin da ya ɗaura 'yan Tijjaniya a kai, yana ganin alkaunu kulluhu huwa Allah, duniya da kake kallo gaba ɗayanta Allah ne. Fama fihi ghairuhu, duk wani abin da yake cikinsa wanda ba shi ba, shi ma Allah ne. Wannan aƙidan 'yan Tijjaniya ne. Shi yasa yana faɗa falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu fama thamma mawthulun wala thamma ba'inu. Saboda haka dalilan da yasa muke ce a ƙaurace wa 'yan Tijjaniya malaman su masu ɓatarwa, dalili ne da yasa saboda suna da alaka da wannan aƙida ta shirka, ta kafirci, ta hululi, suna da ita. To idan ka zo kana karatu, kana karanta irin abubuwan da suke yi imani da shi, kamar yadda Ahmad Tijjani, Shehu Tijjani kenan, yake faɗa akan Ibn al-Arabi al-Hatimi, yace hina laqiya Sayyidina Haruna alaihi salatu wassalam, lokacin da ya haɗu da Sayyidina Haruna alaihi salatu wassalam, yana faɗa ce wassalam, qultu lahu, sai ya ce masa, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, qawluhu fala tashmit biyal a'da, kada ka jawo zagin abokan gaba akan mu, ay ainal aduwwul ladzi tushiru ilaihi, ina bawan, ina abokin gaban da kake ishara a kansa? Wa hal thamma shay'un kharijun anillahi ta'ala? Wai sai a lokacin a shi Ibn al-Arabi yake faɗa wa Annabi Harun kenan, yake ce masa, shin wa hal thamma kharijun shay'un kharijun anillahi ta'ala, shin akwai wani abu da kake tsammanin ya fita a jikin Allah wanda mu din ma ba shi ba ne ba? Abin nufi shi ma Allah ne a wannan lokacin yake faɗa masa. Wa ana ma'asharil arifina nara kulla shay'in huwa Allah. Yace su taron dandazon waɗanda suka san Allah, komi suna kallon shi a matsayin Allah ne. Fa kaifa yutasawwaru ay yakuna aduwan, to ta yaya zai kasance Allah kuma ya zama abokin gaba? Kaga wannan aqidan kafirci ce. To idan ka zo kana faɗan wannan maganar sai su ce a'a, ai maganar sufaye sufaye ne kawai suke ganewa. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, a Shehu Tijjani da shi da Shehu Inyasi sun yi ishara, musamman Shehu Tijjani ya yi ishara a cikin Jawahirul Ma'ani akan cewa duk abin da ya faɗa ana ganewa. To kaga faɗinsa na alkaunu kulluhu huwa Allah, duniya da ka gani da abin da ke cikinta gaba ɗaya kowa Allah ne.
Kowa Allah ne. Wannan aƙida na Shehu Tijjani ne, kuma wannan dalilin ne ya saka muka ce a daina mu'amala da su, a daina rabansu. Shehu Tijjani yana faɗa a cikin wato ainihin Jawahirul Ma'ani, yana yin ishara da yake cewa haqiqatul ilmi hiya malakatu tahassul fi shakhs. Yana faɗa yake cewa haƙiƙanin ilimi shine wani mallaka ne da ɗan adam yakan mallake su, bi haisi idan ya mallaki wannan abun, tahasulu fi shakhsi bi hasabi istiqra'ihi li dawabit al-ilm. Hakan na samuwa ne a jikin ɗan adam saboda gwargwadon karance-karancensa da yayi na ƙa'idodi na ilimi, wa qawaninihi, da kuma sanin ƙa'idodinsa. Yaqdiru bi sababiha an yarfa jami'a wujuhal ishkali wat talbis. Zai samu dama da ilimin nan da yayi, zai iya kauda dukkanin wani matsala da cakuɗeɗeniya da ya zo an zalikal ilmi, akan wannan ilimi. Saboda haka Aliyu Harazimi ya ce, Aliyu Harazimi a Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani yake faɗa, ya ce yasifu shekuhu At-Tijani, yana siffanta malaminsa Shehu Tijjani kenan, ya ce ya takallamu bi ibaratin nas. Shehu Tijjani na magana ne da maganganun mutane, aljariyati bainahum, wanda yake gudana a tsakaninsu. To idan aka zo ana magana, zaka ji yan Tijjaniya zanga cewa ai maganganun sufaye ne suke gane abinsu. Me ya dalilin su? Wai Ibnu Taymiyya ne faɗi wannan magana. To yan Tijjaniya, ga ƙalubale a kanku. A yayin da aka samu Shekul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi ta'ala lahu ya faɗi magana, ga kuma maganar shehunku, wanne za ku ɗauka, wanne za ku bari? Shehu Tijjani ya ce, Aliyu Harazimi ya ce Shehu Tijjani ya takallamu bi ibaratin nas, yana magana ne da maganganu da sentences da mutane za su gane, aljariyati bainahum, wanda yake gudana tsakaninsu, wa yubayyinu lahum bilisanihim, yana bayyana wa mutane da harshen su yadda za su gane. Fa yafhamu anhu al-alimu. Saboda haka maganar Shehu Tijjani malami na ganewa, wal ummiyu, jahili ma wanda bai iya karatu da rubutu ba, wal fatinu, mai ƙwaƙwalwa yana ganewa, wal gabiyu, wawa ganewa. Wa yubayyinu lahum maratib ad-din wa maqamatil yaqin, kuma yana musu bayani akan matsaya na addini da kuma makani mata wato ainihin yaqini. Saboda haka da wanda ya tabbatar da maganan da ake faɗa cewa idan aka yi magana sufaye maganan su wai ba a ganewa, wannan maganan ajiye ta a gefe. Mun ajiye fahimtar Ibnu Taymiyya a nan. In sufaye suka yi magana sun ce ana gane maganan su, to a bar musu maganan su a nan, tunda maganan da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya faɗa ba wahayi aka masa ba. Allah ya masa rahama. Ya yi ishihadin sa ne akan cewa ba a gane maganan su, sai suka makale da wannan, suka ajiye maganan Shehu Tijjani. To gaskiya da gaskiya shine Tijjani ya tabbatar da duk abin da suka faɗa ana ganewa. Saboda haka a cikin Jawahirul Ma'ani ne yake faɗa, ya faɗa ya ce wa hadha awanu shuru'i fi kitabatiha wallahu almusta'an. Idan muka yi dubi da abin da ya gabata da abin da yake zuwa, malam ya ce wa ma sabaqa raddun ala man yaqul, wa in abubuwan da suka gabata, mutum ya bayyana ya ce ba a gane maganganun sufaye ko ba a gane maganganun da Shehu Tijjani zai ko Shehu Inyasi, ya ce wanda ya ce kalamul mashayikhi aw al awliya la ya'rifuhu, maganan waliyai ko maganan shehunai ba a ganewa, ba a sani, wala yafhamuhu, ba a ganewa, ya ce wannan maganan banza ne. Illa al mashayikh aw al awliya, ce wallahi maganan su ana ganewa, waliyai da kuma wa'annan shehunai. Al muslimuna fahimu kalama rabbil alamin. Ya za a ce musulmai sun fahimci maganganun Allah subhanahu wata'ala? Huwa khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komi. Wa fahimu kalama rasulihi, sun fahimci maganan manzon Allah.
Wa fahimu kalam sahaba al-kiram, sun fahimci maganganun sahabbai. Wa fahimu kalam tabi'ina, sun fahimci maganganun tabi'ai, amma su kasa gane maganganu wa man tabi'ahum da suka zo bayan su, su kasa gane maganan wannan Shehu Tijjani da Shehu Inyasu da suka yi. Saboda haka min babi aula ay yafhamu kalama ghairihim mimman huwa dunahu. Duk wanda ya zo ƙasa da tabi'ai, to dole za a gane maganansa shi ma idan ya faɗa, matuƙar yayi da yaren da aka sani, to za a gane. Saboda haka Shehu Inyasi yake faɗa, ya ce wa min khasiyati tariqil qaum, yana daga cikin abin da Allah ya keɓance wannan ɗariƙa ta Tijjaniya da ita, anna sadiqa minal muridina, lalle mai gaskiya, mai gaskatawa daga cikin muridai, iza da khala tariqahum, idan ya shiga cikin ɗariƙan su na Tijjaniya, ya arifu jami'a masalahu alaihi bil khasiyya, zai fahimci dukkanin abin da yake na maslahat wanda aka yi a jikinsa a keɓance shi shi kaɗansa, min awwali qadamin yada'ahu fi tariqihim, tun daga farkon taku da ya fara yi a cikin ɗariƙarsa, hatta ka annahu alwadi'u lidhalika al-istilah, har za a wayi gari shine ma ya wayi gari kamar shi ya sanya ma wannan istilahi wannan magana, kamar shi ya sa ta a cikin ɗariƙa din. Walaysa zalika li ghairi sadiqina, wannan ba zai yiwu ga ma'abuta ƙarya ba wanda suke ba su da gaskiya. Dan haka ‘'yan ɗariƙa da suke makalewa da maganan Shekul Islam akan ba a gane maganan su, Shehu Inya, Shehu Tijjani, Shehu Inya, sun da in sun yi magana ana ganewa. So saboda haka batun da ya kamata su ɗauka shine lalle ana gane maganan su idan an yi, in an yi maganan ana ganewa. Abin da muka karanta na kafirci a baya na maganan wahadatul wujud, to idan ya tabbata haka akwai wahadatul wujud a cikin aqidar su da suke amfani da shi, to sai muka ce dole a kaurace musu, dole a kaurace musu. Babu dalili na sama ko na ƙasa da dai sa ka koma kana mene, kana mu'amala da su. Malami ɗan bid'a mai ɓatar da mutane, malami ɗan bid'a mai koyar da bid'a, ba a haɗa hanya da shi, ba a haɗa mu'amala da shi, ba a haɗa mu'amala da shi. Yawa. Saboda haka dole ne jama'a su gane wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Bari mu karanta a kit'a da take bayani akan hukunci na ƙaurace ma 'yan bid'a ɗin irin waɗannan. Duk malamin da ya zama na ɗan bid'a ne har ya kai matakin furofeso a bid'anci, yana ɓatar da wasu, yana shigar da wasu cikin addinin, ya sanya hadisan Annabi Muhammad akan shakka, to ba maganan a ganka kana dariya da shi kun yi sallama, ba wannan magana, ba wannan magana matsayin ka na Ahlus sunna. Allah ya sa mu gane. Ibn Muflih a cikin littafin sa na Ash-Shari'a yana faɗa da kuma risala da Dr. Muhammad bin Salih Al-Usaimin yayi, Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid yayi akan hijranu ahlul bid'i, yayi ishara ya ce yana daga cikin abin da aka ƙirƙira aka saka ma wannan al'umman a daidai wannan lokacin shine mene? Rashin ƙauracewa ɗan biɗa, rashin ƙauracewa ɗan biɗa. Yace to amma abin da yake tabbatacce shine wallazi indi anna man khashiya min mujalasatihi wa mukalamatihi, duk wanda ya ji tsoron zama da ɗan biɗa da tsoron yin magana da shi ya ƙaurace masa, abdararu, to ya ƙaurace wa cutarwa waɗa addininsa, fiddini, a addini, au fi duniya, ko a duniya, wa ziyada fil adawati wal baghdha, kuma ya kawar da wato ainihin ya samu ƙari kai na adawa da kuma albaghdha. Fa hijranuhu wal bu'du anhu khairun min qarab min qurbihi li'annahu yahfaz alayka zallatika wa bima wato ainihin tarahu fihi. Saboda haka ƙaurace wa ɗan biɗa da nisantansa shi yafi alkhairi wajen kusanta ka zuwa ga Allah, saboda hakan zai baka dama ka kiyaye zamiya da za ka samu akan hidima na addininka.
Ibn Muflih ya faɗa ya ce, qala al-qadi Abul Husayn fi tamam. Qadi Abul Husayn yana faɗa ya ce, la takhtalifu riwaya, saɓani na riwaya ba a samu ba, fi wujubi hijrani ahlil bid'i, wajen wajibcin ƙaurace wa ɗan bid'a, babu saɓanin riwaya, babu. Wa fusaqil millati, da kuma fasikai wanda suke cikin addinin musulunci. A cikin al'adab ya ce, atlaqa kama tara, ya ce na sake kamar yadda kake gani. Wa zahiru annahu la farqa bainal mujahiri wa ghairihi wa ghairil mubtadi' wal fasiq. Babu bambanci tsakanin wanda yake bayyana barna da waninsa cikin 'yan bid'a da fasikai wajen ƙaurace musu. Ka ƙaurace musu kawai, babu kai babu su. Saboda haka qadi ya ce fil amri bil ma'ruf, ya ce wajen yin umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, har ya nakalto abin da Ahmad bin Hanbal yake faɗa, ya ce idza alima min ar-rajuli, kaji Ahmad bin Hanbal Imamu ahli sunnati wal jama'a, ya ce idza alima min ar-rajuli, idan aka gane daga wajen mutum, annahu muqimun ala ma'asiyatin, yana tsaye ya doge akan wata barna ta bid'a, wanda wannan bid'an ya doge akan ta, lam ya'sam in huwa jafahu hatta yarji'a. To babu laifi idan ka ga wannan mutumin ka masa jafa'i, ka watsar da shi, kun haɗu a Makka ka gwada kaman baka taɓa ganin sa ba. Me da yayi? Saboda ɗan bid'a ne, ya ɗaura addinin musulunci da hadisan Annabi Muhammad ingantattu akan shakka. Kaji kenan. To saboda haka babu laifi ka gwada kaman baka san shi ba, baka ma taɓa ganin sa ba. Wannan saboda haka ya ce, wa illa kaifa yubayyinu lirrajuli ma huwa alayhi idza lam yara munkaran alai? Ta yaya za a yi mutum ya gane cewa yana kan barna idan lokacin da yake kan barnan da yana yin ta ba ku gwada masa barnan da yake yi, kuna kyamar abun ba, kuma kun kyamace shi shi ma? Wala jasfawatan min sadiqin, idan bai ga wuce iyaka daga wajen abokinsa ba na sabon Allah da yake ciki ba, ta yana zai gane ya gyara? Babu. Saboda haka Abu Darda yake fada radiyallahu anhu, ya ce idza kanat alhijratu lillahi, idan ya kasance kauracewa na Allah ne, falaysa min hadha, ya'ni min ahadith alwa'id bil hijran bi shay. To hadisin da ya zo akan kar ka kauracewa dan uwanka sama da kwana 3, kar ka ɗauke shi akan ka yake magana. Fa inna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hajara ba'da nisa'ihi 40 yawman. Yace saboda ai manzo Allah ya taba kauracewa matansa tsawon kwana 40 ma suka yi ba su gan shi ba. Yawa ga wato ainihin Bilal, a jikan Umar kenan radiyallahu an, da Abdullah bin Umar ya masa magana akan cewa ya daina alƙazaf, yana tsatta abin dutse yayi. A lokacin wato ainihin babansa ya tashi ya masa ca. To wannan dalilin ya saka fi hijranu ahlil bid'i, akwai kauracewa yan bid'a, wal fiski, da fasikai, wa munabidhi as-sunna, wa manabidhi as-sunna, da waɗanda suke ƙoƙarin wargaza sunna da kawo mata taratsi da kawo shirme, ba karantar da sunna ne a gaban su ba, riguna kawai da motoci. Wa annahu yajuzu hijranuhu da'iman, kuma abin da ake buƙata da kai akan wayannan yan bid'a shine ka kaurace musu kauracewa na da'iman, na dindindin. Saboda haka hani da aka yi akan ka kauracewa dan uwa kwana 3 ba zai shiga cikin wannan babin ba. Imamu Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu yana faɗa ya ce wa yajibu hijranu wa yajibu hajaru man kuffira. Dole ne ka ƙaurace ma wanda ya kafurce, ya ce hadisan Annabi akan shakka suke, to dole ne ka ƙaurace masa. Aw fussika bi bid'atin, ko ya zamo fasiki da wata bid'a, aw da'a ila bid'atin, ko yake kira zuwa ga bid'a, wajibi ne ka ƙaurace masa. Mudilla, tabatarwa, aw mufassika, ko kuma ta mene, ko kuma ta fasikanci, Ala man ajaza anir raddi alaihi, akan wannan na zuwa ne amma akan wanda ya gaza ya masa ne, ya wato ainihin yi masa raddi. Aw khafa ligtirara bihi, ko kuma yake jin tsoron ruɗuwa da shi, wata'adhi duna ghairihi, da kuma cutarwan waninsa. Saboda haka dole ne ɗan bid'an da ya sanya hadisan Annabi Muhammad akan shakka, ba za a taɓa ganin ka tare da shi kana sake masa fuska ba, ballantana a ɗauko hotonku a Saudiya ko bidiyon ku a Saudiya kuna dariya kuna shewa da shi, a daidai lokacin da ya zo ya rusa hadisan Annabi a watan azumi, ya sa su ƙarƙashin shakka duka, hadisul ahad, zanniyu subut wa qat'iyyu subut, ya hargitsa ilimi, ya wato ainihin hargitsa hankalin jahilai. A daidai wannan lokacin kai kuma har ka manta, ka zo kana ɗaukan hoto da shi kana dariya. Har jahilai suna da samun daman da za su zo su yi dariya wa mutane, su ce wai yanzu lokacin raddi da faɗin gaskiya ya ƙare, yanzu lokacin dariya ne. Allah ya shiryar da mu. Wannan kenan. Khallal yana faɗa ya ce haddasana Isma'il bin Ishaq as-Saqafi an-Naisaburi, ya ce inna Aba Abdullah, ya ce lalle Aba Abdullah radiyallahu anhu su'ila ar-rajulin, an tambaye shi akan wani mutumi, lahu jarun, yana da makwabci, rafidiyun, amma wannan makwabcinsa ɗan shi'a ne mai zagin matan Annabi, rafidi ne da sabon Annabi. Yusallimu alaihi, yana masa sallama. Sai aka tambaye shi, shin ya halatta ya ce masa wa alaikum salam? Kala ya ce la, a'a. Wa iza sallama alaihi la yaruddu alaihi. Yace bai halatta ka fara masa sallama ba, idan kuma ya maka sallama a matsayinsa na dan bid'a bai halatta ka amsa ba. Wannan abun fa yana nan a rubuce a cikin littattafan malaman farko, amma me yasa aka ajiye aka daina aiki da su? Wai me yasa aka ajiye aka daina aiki da su a dalilin me? Allah ya sawaki. Wannan kenan. Imam Nawawi yana faɗa a cikin Ar-Rawda, yana cewa qala ashabuna wa ghayrahum hadha fil hijrani li ghairi uzrin shar'i, fa in kana uzrun bi an kana al mahjur mazmum al hali lil bid'a. Yace akan zargi kaurace wa mutum idan kai a fuskan mu'amala kwana 3 ba ku yi magana ba, amma idan ya zama ka kaurace wa mutum ne saboda shi dan bid'a ne ko fasiki ne, wani hanyar ma daga makamantansu, aw kana fihi, ko wani abu makamantansu, yace wannan babu laifi akai, babu wanda zai zarge ka akan wannan. Wannan kenan. So saboda haka dole ne a tsaya a yi dubi akan cewa hijranu ahlil bid'in nan fa, hijranu ahlil bid'in nan fa dole fa a dawo da ita cikin al'umma. Malamai a lokacin da ake ganin hotunansu, videos ɗinsu tare da 'yan bid'a, wani fa bakar sako suke isarwa, ko sun sani ko ba su sani ba. Dalili shine waɗanda mutanen da suka aminta da su a baya suke bin sunna alal jadda, akan daidai, suke bin sunna akan daidai, daidai wa daida. To idan aka wayi gari suka zo suna ganin hotonsu da irin waɗannan, to akwai matsala. Shi yasa Imamun Nafarawi Almaliki yana faɗa, ya ce wal hijran aljaiz alma'azunu fihi, ya ce daga cikin ƙauracewa da ya halatta kuma wanda aka yi izini wa mutum ya yi shine hijranu sahibul bid'atil muharrama, ƙaurace ma dukkanin wani ɗan bid'a wanda yake bid'a muharrama, wanda ya zo sakamakon bid'ansa ya imani da mafarkin Shehu Inya Tijjani, amma ya zo ya rusa salatin, ya zo ya rusa wato ainihin hadisan Annabi Muhammad suna kan shakka, aka tafi da salatin Annabi aka kawo salatul fati kuma ya tabbatar. Wannan ya halatta ka kaurace masa. Sai ya ce kal khawarij, kamar khawarij wa sa'ir firaqid dalal, da sauran tawaga na mutane batattu. Li'anna mukhalatatahum tu'addi ila al-musharakati, domin cakuɗa da su yana iya jawowa ku haɗe tare. Walidhalika la yanbaghi lil aqil, mala ya ce saboda haka baya halatta wa mai hankali An yashaba illa ashabil fadli, kada ya taba yin mu'amala, kada a ga yana runguma, kada a ga yana dariya, sai ga ma'abuta falala, ba masu rusa hadisan Annabi ba. Wai furofeso ne mai sa hadisan Annabi akan shakka, kuma kai ne za a ganka da hotonka da shi tare a ina? A Saudiya, kana masa dariya bayan ya gama rusa hadisan Annabi kafin ya tafi aikin hajjin, bayan yana ta ƙoƙarin a haɗa kai da 'yan Shi'a kafin ya tafi aikin hajjin. To kuma rubabben profeso shine kai ka zo kake masa dariya, kake mene, kake rungumansa. Allah ya sabaki, Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce wa haqiqatul biɗa ibara amma lam ya ahad fi sadr al awwal. Haƙiƙanin biɗa shine wani abu ne wanda yake tabbatar da babu alkawari a kansa wajen aikata shi ko haninsa ga al'ummar da suka gabata. Sannan malam ya ce wa tawaqqafa ba'du shuyukhi, wasu malamai sun tsaya fi hilli hijrani zil bid'atil makruha, sun tsaya ne suka yi dubi akan halaccin kaurace wa dan biɗa wacce take biɗa ce ta kyama. Wa yazaru li adamu hilli dhalik, ya ce amma abin da ya bayyana mun shine rashin halattan haka idan mutum yana yin biɗa wacce take ta makruha, saboda ka san akwai biɗa mukaffira, akwai biɗa mufassika, akwai biɗa makruha. Idan mutum yana biɗan da aka kyamata haka, an kyamaci biɗar sai ya zo yana yin ta, to wannan shi ƙaurace masa ba a ƙaurace masa, sai dai a ci gaba da masa nasiha. Sai ce to amma alhijranu muharramun fil asli wala yartakib al Muharram li ajli makruh. Yace shi ƙauracewa asalinsa haramun ne, kuma ba a hawa kan abin da yake haramun saboda mene? Saboda makaruhi. Saboda haka Ahmad bin Hanbal yake faɗa, yake cewa wal hasilu annahu yajibu hajaru man kafara. Abin da yake tabbatacce shine dole ne ko man kufira, dole ne a kafirce ma duk wanda ya kafirce, dole ne a kaurace ma duk wanda ya kafirce, ya yadda akwai ya yadda da ilmul wujud, al-kaunu kulluhu huwa Allah, yana bin ɗariƙan Tijjaniya, yana kira a kai, dole ka kaurace masa. Aw fusika bi bid'atin, dole a kaurace masa idan ya zamo fasiki da wata biɗa. Aw da'a ila bid'atin mudilla, ko yi kira zuwa ga wata biɗa ta bata, aw mufassika, ko ta fasikanci. Ahlul ahwa'i wal bid'i, wayannan sune ma'abuta son zuciya da biɗa. Al mukhalifuna bima la yusawwi al khilaf, wayanda suke sabawa su kawo abinda wato ainihin baya ɗaukan saɓani sai su kawo shi. Wannan kenan. Saboda haka Khallal yake faɗa kamar yadda ya kawo wannan mun karanta shi ɗazu, sai dai mu karanta mas'alan abinda Ibn Tamim ya faɗa. Yace wa hijranu ahlil bida'i, yace kaga kauracewa yan biɗa, kafiruhum kafirinsu, wa fasiquhum da fasikinsu, wal mutazahiru bil ma'asi, da wanda yake bayyana aikin barnansa, in zina ne, in liwatsi ne, in ma menene, wannan ƙaurace musu wajibi ne. Wa tarku salami alaihim, da kuma kin yin yi musu sallama, fardu kifayatin, farilla ne da wanda ke wani ke iya ɗauke ma wani. Wa makruhun lisairin nas, an kyamata amma wa sauran mutane. Saboda haka ya ƴan uwa, idan malami ya koma dan biɗa yana koyar da biɗa, yana shigar da mutane, to ba a masa sallama, kuma idan ya sallama ba a amsawa, kuma babu wani zamantakewa na amana a tsakanin shi da mutane. Wannan kenan. Saboda haka a mala ya ce wa zahiru kalamin Imami Ahmad, zahirin maganan Imamu Ahmad kan abin da ya faɗa, yake cewa iza sallama ar-rajulu alal mubtadi, idan mutum yayi sallama wa dan biɗa, fa huwa yuhibbuhu, to babu shakka yana son sani. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi ya ce ala adullukum ala shay'in, bazan muku nuni akan wani abu ba, iza fa'altumuhu tahabbtum, in kuka yi shi za ku so junanku. Sai ce afshu salama bainakum, ku yada sallama a tsakaninku. Saboda haka malamai suke cewa ba shi halatta ko sallama kai wa dan biɗa, dan yi masa sallama Wa malamin Tijjaniya mai mene, mai aqidan wahdatul wujud, yi masa sallama yana gwada akwai ƙauna ne, dan gashi manzo Allah ya faɗa: Ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Sai ya ce: afshu salama bainakum. Ya faɗa wa manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi nuni akan wannan, akan cewa dukkanin wanda yayi sallama wa dan uwansa, to yana gwada yana ƙaunarsa ne. Sallama tana ƙara ƙauna. To ba shi halatta kai wa ɗan bid'a. Me dalili? Saboda kada ƙauna ya kullu a tsakaninku. Wannan kenan. Har yanzu yana da wani sassauci. Sai ce wa zahiru kalamil Imami Ahmad, abin da ke nuni akan zahirin magana Imam Ahmad shine tarkus salami wal kalami mutlaqan, akan bar sallama a bar magana gaba ɗaya wa malami dan bid'a mai batar da mutane. Lokacin da aka ganka tare da shi a harami, lokacin da aka ganka a wajen ku kuna tsaye kuna taɗi a ina, a Mina ko a Muzdalifa, ko kana rungumansa kana dariya, har mutane suna cewa shi kenan yanzu raddi ya ƙare, dariya aka koma. To babu shakka ka sani wannan fa yana rusa addini, yana rusa sunna. Shi yasa abin da kuke yana bata mana rai, yana ci mana tuwo a ƙwarya. A ji tsoron Allah a gyara. Wannan kenan. Qadi Abul Hasan yana faɗa cikin At-Tamam, ya ce la takhtalifu riwaya fi wujubi hijrani ahli bid'i wa fusaqil milla. Ba a samu saɓani ba tsakanin magabata akan wajibci na ƙaurace wa ɗan bid'a, wajibi ne a wajensu. Ka ce wa zahiru itlaqihi la farqa bainal muhajiri mujahir, babu bambanci a itlaqin sa tsakanin wanda yake almujahir, wanda ya bayyana abun, wa ghairihi, da wannan sa, kal mubtada'i, kaman dan bid'a, wal fasiki, da fasiki. Wa yanbaghi laka in kunta muttabi'an sunana man salafana man salaf ala kulli man jahara bi ma'asi llahi la tu'adiduhu. Yace ina maka gargaɗi, in dai kana bin tafarkin salaf, kana bin tafarkin magabata na ƙwarai, to babu ruwanka da wani dan bid'a, babu ruwanka da shi. Ba za ka zo kuma kana bin sa sau da kafa ba. Wala tusaiduhu wala tuqa'iduhu, ba za ka yi masa, ba za ka taimake shi ba, ba za ka zauna tare da shi ba. Wala tusallim alaihi, ba za ka yi masa sallama ba. Bal uhjurhu, abin da ya kamata shine mene? Ka kaurace masa, ka watsar da shi. Dan bid'a ne, ka watsar da shi. To wannan karatun shine muke bukatan Allah madaukakin sarki ya sa jama'a su gane. Idan suka gane ba a mu'amala da ɗan bid'a, kuma duk malamin da ka gan shi tare da wani ɗan bid'a, to manufarsa ce ta kai shi, amma ba addini ba, ba addini ba. Duk magabata na ƙwarar nan, su Ahmad bin Hanbal, su Imamu Malik da sauransu, ba sa mu'amala da yan bid'a, ba sa kuma yadda a yi musu hoto tare, ba sa yadda da wannan. So saboda haka ya ƴan uwa, wannan dalilin na kawo dalilai na farko akan maganar wahdatul wujud, ganin cewa kowa Allah ne shi kadai. Wannan dalilin yayi san mai mene ya sa mu ajiye yan ɗariƙa, mu ce babu mu babu su. Duk mai karantarwa zuwa ga bid'a, mai kira zuwa ga bid'a, kamar yadda manzon sallallahu alaihi ba da misalin su. Yawa, manzon sallallahu alaihi ba da bayanin su, du'atun ne ala abwabi jahannam, shine masu kira ne akan kofan gidan wuta, masu kira ne akan kofan gidan wuta. Saboda haka ya ƴan uwa, saƙonmu shine a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a gyara abin da ya kamata kenan, a ƙaurace wa 'yan bid'a, daina ɗaukan hotuna da su. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Saƙo na ƙarshe, nasiha ce wacce ba za ta yi daɗi ma wasu daga cikin malamai ba da wasu 'yan siyasa, amma dole mu faɗa. Saboda waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Manzo Allah ya ce la ta'muruna bil ma'rufi aw la tahawunna 'anil munkar aw la yusallitanna 'alaykum shirarakum fayad'u khiyarakum fala yustajaba lakum. Mun ga hotuna suna ta, mun ga bidiyo sun fara yawo. Ana so a maida sansanin ma'aikata aikin haji, sansanin mahajjata wajen me? Waje na wato ainihin siyasa. Tun ayyamu tashrik ba su kare ba. Mun ga wani gwamna ta can, mun ga wani gwamna ta nan.
Wasu malamai suna yabon wa'annan gwamnoni a Saudiya inda aka je aikin haji. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Aikin haji da mutane suka je yi, aka biya muku kuɗi kuka tafi yinsa, ba kun je kamfen ba ne da siyasa a can ba. Ku ji tsoron Allah. Ku bincika, shin manzon Allah sallallahu alaihi a ayyamu tashrik me yayi? Ku gabatar da wannan, ku bar Saudiya. Duk wani gwamna da yake bukatan yin amfani da kamfen ɗinsa da tsayawa akan wato ainihin domin ya kare political ambition ɗinsa na gaba, ya bari a dawo gida. Saudiya ba wajen ba filin kamfen ba ne. Saudiya ba gari ne da ake zuwa domin aje a yada manufofi na siyasa ba. Ya kamata ku san me kai ku Saudiya. Aikin haji kuka je yi. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Kun je ne ku girmama Allah, kun je ne ku samu yardan Allah, kun je ne ku samu kuma kowa ne tsoron Allah ya shiga cikin zuciyarku. Wa adhin fin nasi, wa adhin bin nasi ya'tuka rijalan wa ala kulli damiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Sai Allah ya ce li yashhadu manafi'a lahum wa yazkuru isma Allah alayhi fi ayyamin ma'dudat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Saboda haka abin da ya kai ku aikin haji, kun je ne ku girmama Allah, ba kun je yawan kamfen ba ne. Amma wannan gwamnan a nuno shi tare da magoya bayansa da 'yan siyasansa da 'yan barandansa da malamansa, ana ta yabonsa, ana kamfen domin tsayuwa takara na 20 na wato ainihin 27. Wannan fa ya saba wa ka'ida na aikin haji tun ba a gama ayyamu tashrik ba. Wannan ya saba wa ka'ida na aikin haji, ba abin da ya kai kuma ka ba kenan. An yi fama da hotuna ya wuce, an yi fama da ɗauke-ɗauken aikin riya ya wuce, to kuma yanzu ga wata sabuwar fitina da kuke so ku kawo ta Saudiya. Wato dukkanin lokacin da aikin haji ya kama, sai kowane gwamna, kowane shugaban ƙasa, kwamishina, sanatoci da reps reps su biya wa magoya bayan su PSPS nasu da malamansu, ulama'u governors, ulama'u reps, ulama'u senators, ulama'u presidents, sai kowa ya biya wa nashi kujeran aikin haji, sai a je can a taru. Daga nan ne za a nemi ƙuri'an ma'aikatan aikin haji, a nemi ƙuri'arsu daga can ko? To abin da ya kai ku kenan. Ya kamata ku sani fa, ku nemi ma'anan menene ma'anan hajjin mabrur. Wa hajjun mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajju mabrur, hajji ta gari. Muna fa da ƙalubale akan kwasan kuɗin al'umma da tafiyar da ku da aka yi. Muna da ƙalubale akan wannan. Yau malamai ta kai ma matakin sun je sun cika Saudiya a daidai lokacin da baka yi tunanin cewa akwai jihohin da an ebi mutum sama da 100 an tafi da su a cikin tawagan gwamna ko a cikin tawagan shugaban ko a cikin tawaga na wato ainihin wani kwamishina, mutum sama da 100 da su tafi. Ko mu a nan jihar Bauchi ana magana akwai mutumin da ya biya wa kusan mutum 180 suka tafi. 180, malam. Ka irga ka ga miliyan 80, miliyan 8 so 180 nawa ne kuɗin zai kama? To irga ka gani gwamnan da ya tsallake a jiharsa ana fama da tsaro, ya biya wa malamai kusan mutum 30 ko 40 ya tafi da su a tawagarsa domin ya je kamfen ɗinsa daga can zai yi. To ka irga ka gani miliyan 8 so 30, ƙananun kuɗi ne wa'annan?
Dan Allah, me yasa ba za ku ba shi shawari akan su zauna su yi wa al'umma abin da ya kamata da kuɗin ba? Me yasa? An ebi kuɗin al'umma suna cikin yunwa. Wasu jihohin ba iya biyan albashi, wasu jihohin akwai 'yan fanco ba a biya su ba, amma kun yi burus da bakinku, ku dai ku tafi aikin haji. Idan ka mutu baka yi aikin haji ba, Allah madaukakin sarki zai tambaye ka. Aikin haji liman istata ilaihi sabila ne, sai kana da iko. In baka da iko, gwamna ya biya maka, shugaban ƙasa ya biya maka, ya tabbata ba ta bakar hanya ba ce, ya halatta ka je inda ka iya zuwa. Amma a daidai lokacin da an kwashi kusan mutum 50, mutum 30, mutum 80, mutum 40, mutum 180, 150, an tafi da su aikin haji. Dan Allah, kuɗin al'umma miliyan 8, ka irga ka gani, miliyan 8 so 180 ƙananun kuɗi ne? Ba su kai iya biyan wata ma'aikatan ba? Ba za ku ba da shawari ba na ya kamata ba? Ba za ku saya wa kanku mutunci ba? Ana ta tallan mutuncinku da tallan mutuncin malanta a iska. Malami sai an je Saudiya, a nan Saudiya ne, daga Saudiya ne fara yin kamfen wa gwamna, daga Saudiya ne fara yin kamfen wa kwamishina, daga Saudiya ne fara yin kamfen wa sanata, daga Saudiya ne fara kamfen wa reps. Ka bari a kaɗa gangan siyasa mana, bari ka dawo mana. In shi bai san addini ba, kai abin da ya kai ka kenan Saudiya ka je ka yi. Idan wannan abun bai dace ba a shari'a, matuƙar shari'a za ta ɗauke shi a matsayin ɓarna da yaɗa ɓarna, to ka sani babu shakka lalle a matsayinka na malami ka rusa kanka. Saboda wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikhu min azabin alim. Saudiya, duk wanda ya nufin kawo wata manufa ta ƙarya, manufa ta cin amana na al'umma, baka yi aiki ba a yabe ka kayi, kuma ka yi dariya a matsayinka na gwamna. Baka yi aiki ba a yabe ka kayi, kuma ka yi dariya a matsayinka na kwamishina. Baka yi aiki ba a yabe ka kayi, kuma ka yi dariya a matsayinka na wa? A matsayinka na reps. Ga kuɗin al'umma nan kawai saboda ka biya wa malamai sun tafi tiki-tiki, sun je sun cika Saudiya, ana ta ɗaukan hotuna, ana ta baza capacity. Da wannan ne malanta za ta ci gaba? Ina da ku yi mutunci? Ina da ku yi mutunci? Idan kun dawo, me da ku zo ku faɗa wa al'umma? Alhalin an ebi kuɗin albashinsu ba a biya su ba, ko kun zo kun tafi Saudiya da wannan. Kamata ya yi a lokacin da aka biya muku kujerun aikin hajji rututu, ku yi magana akan to duk gwamnan da ya biya mana ya kawo mana mu bincika mu gani, shin ya biya albashi, ya biya fanco, ya biya gratuity da ake binsa? Shin tsaron jihansa wannan kuɗin idan ya haɗa bai kai iya tackling ɗin wasu abubuwa ba? Ba a da bakin da malamai za su iya dauriya su faɗi wannan domin a samu gyara a cikin al'umma? Wannan mu shine nasihar mu. Saboda haka a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Abin da ake ba daidai ba ne. Saudiya ba wajen yaɗa manufofi na siyasa ba ne. Saudiya ba wajen kamfen ba ne. Ba wajen kamfen ba ne. Yawwa. Saudiya ba campaign ground ba ne da za ka je ka kana yaɗa manufofinka ka tafi aikin haji. Ka yi amfani da wannan daman. Alal akalli bari mana ka fito cikin Saudiya, in ka fito aka dawo gida, sai a Hajj camp ɗin sai ka haɗa su, sai ka faɗi irin alherorinka da sauransu. Amma ka je Saudiya aikin haji ka zo kana raba wannan hidiman siyasa ta kai ku, wannan ba daidai ba ne. Dole mu faɗa muku gaskiya. Ku samu malamanku, ku musu nasiha su ji tsoron Allah. Gwamnonin nan su daina yaɗa capacity su da irin ayyukan da suka yi wajen sun je aikin haji. Sun haɗa talakawa da malamai suna ta ƙarya da cin amana, abin da kai ka riga ka san ba gaskiya ba ne wani abin da kake faɗa. A Saudiya ake wannan, a aikin haji za a yi wannan. Aikin hajin da ta jima bata taɓa haɗa malamai a cikinta ba irin wannan daga Najeriya ba. Amma kuma dai lokacin ake kwamacala ta fuskan aikin haji, kuma malaman sun kasa yin magana. Bal sai dai su ma suna ƙoƙarin su shigar da kamfen ɗinsu domin mutum ya samu abin da zai samu, manfa'a na duniya wanda zai ƙare. A yi gyara, a yi gyara, a yi gyara ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. In mutum ya ji, falillahi alhamdu, Allah ya bashi ikon gyarawa. Idan ka ji ka zage mu kuma akan na wasu kai, ya rage naka.
Ya rage naka. Amma dai insha Allahu ta'ala gaskiya sunanta gaskiya. Wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wa'annan dalilan wa'anda muka karanta su sun yi katanga tsakanin malamin sunna da wani da malamin bid'a dan ɗariƙan Tijjaniya mai cewa komi Allah ne, alkaunu kulluhu huwa Allah. Saboda haka aqida su wannan aqidan kafirci ne, kuma bai halatta a mu'amalance su a haka. Mun yi nasiha wa gwamnoni akan su ji tsoron Allah, aikin hajji ya kai su Saudiya, ba sun je kamfen ba ne, ba sun je neman ƙuri'an mutane ba ne ba. Jira a dawo gida sai ka tsaya haji kyam ka baza neman ƙuri'an ka, amma ba Saudiya da ka je ana aikin haji tun ba a gama ba ayyamu tashrik, tun a ayyamu tashrik kuke raba, kuke mene, kuke talle, kuke raba, wato ainihin kuke neman ƙuri'u a wajen mutane ba, a muku addu'an tazarce. Kun yi aikin tazarcen? In kun yi aikin tazarce shikenan, insha Allah ta'ala za ku zarce. Amma ina hakkin mutane? Ina jama'an da ka kwasa ka tafi da su, ina suke? Wannan kuɗin fa ba kuɗin ku ba ne, kuɗin al'umma ne. Ba a baka dama ka dinga wasoso da kuɗin al'umma yadda ka ga dama ba. Al'umma da take cikin yunwa, al'umma da take fama da rashin tsaro, al'umma da take fama da rashin ruwan sha, a dai lokacin ake kwasan mutum 180 a kai su aikin haji wai. Allah ya sawake. Miliyan 8 kuɗin aikin haji. Mala, Allah ka shiryar da mu. Yawa, alal akalli ya kamata ku faɗa musu gaskiya, ku ce wannan fa almubazzaranci yayi yawa, a yi aiki wa al'umma da kuɗin. Al'umma suna da hakki, ba ta kwasan kuɗin su ana wasoso da shi ba. Kuma an yi wa malaman ƙofar rago sun shiga amma ba su gane ba. Allah ya sa mu wanye lafiya. Wallahi malam, wannan al'amura, wa irin wa'annan al'amura da su dinga ɓata maka rai malam. Wallahi za su dinga ɓata maka rai, ranka ya ɓaci akan abubuwan da suke faruwa. Wai ga gaskiya ne nan ana kallanta, ga ta nan gaskiya ne fa, kowa ya san gaskiya ne, ana kallanta, amma ana fama da mutane a kanta. Malamai su rufe ta, 'yan siyasa su rufe, awam su zage ka. Allah ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka nasiha mu zuwa ga gwamnoni, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Saudiya ba filin kamfen ba ne. Kowa ya riƙe kamfen ɗinsa cikin gwamnonin da suka tafi, ku bari sai kun dawo gida tukunna. Yawa, in ka yi ƙarya ka nemi ƙuri'a, to ka sani ƙarya a Saudiya ba kaman ƙarya a ƙofar gidanku ba ne. Yawa, in ka yi ƙarya ka nemi ƙuri'a, ka sani ƙarya a Saudiya ba kaman ƙarya ba ne a Government House. Ka san wannan. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Ka sani. Saboda ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Kun tafi aikin hajji ne, ba kun je kamfen ba ne, ba kun je tallata hajojinku ba ne, ba kun je neman ƙuri'a ba ne. Neman ƙuri'a a Najeriya ake yi, amma ba a wajen aikin haji. Da ku je aikin haji a rasa malaman da za su iya tashi su gaya muku gaskiya, su muku nasiha akan kusan aikin haji kuka zo yi. Yawa, san aikin haji kuka zo yi. Summa afidu min haisu afada nas. Yawa, Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Aikin haji gashi nan, guziri ake na tsoron Allah, ba guziri ake yi domin aje ayi kamfen ba, ba guziri ake yi domin aje ayi mene ba, aje a nemi ƙuri'a ba. A'a, guziri ake na tsoron Allah, guziri ake na tsoron Allah. Saboda haka malaman nan su ji tsoron Allah, su muku nasiha. Gwamnoni, kwamishinoni, reps reps, sanatoci sun fara yin kamfen a wajen aikin haji, sun fara kamfen a Saudiya, suna neman ƙuri'a a Saudiya. A musu nasiha su ji tsoron Allah. Saudiya ba wajen neman ƙuri'a ba ne, wajen aikin haji ne. Aikin haji ya kai ku, ku tsaya ku yi aikin hajin ku, ku dawo. Ku tsaya ku yi aikin hajin ku, ku dawo. In muka yi shiru muna kallon wannan barnan, ba mu yi muku magana ba, mun ci amanan Allah. Kuma wallahi tallahi ba za mu iya shiru ba. Manzo Allah ya faɗa, iza zahara al-fasad wa sakata al-alim fa alayhi la'natullah. Idan barna ta bayyana, mai karantarwa yana kallo yayi shiru, to Allah ya tsine masa albarka. Ko ba za mu iya bari Allah ya tsine mana ba. Insha Allah ta'ala za mu faɗa duk abin da mutum zai je yi, amma Allah sai mun faɗa. Saboda haka kuskure ne malaman da suka zo suke kamfen wa gwamnoni A Saudiya da neman ƙuri'a kuskure ne wannan. Yawa, wannan kuskure ne. Ya kamata idan hankalinku ya ɓace ba ku dawo, ku san a ina kuke. Kun je aikin haji ne, ba kun je nema wa wani gwamna ƙuri'u ba ne. Kun je aikin haji ne, ba kun je nema ma wani gwamna magoya baya ba ne. Aikin haji kuka je yi. Saudiya ba campaign ground ba ne. Saudiya aikin haji ake zuwa. Aikin haji ake zuwa. Saboda haka in su ba su san addini ba, hakki ne akan ku ku karantar da su me aka zo yi a garin. Ba an zo neman ƙuri'u ba ne, ba an zo tallata haja ba ne, ba an zo tsayar da jam'iyya ba ce don ta ci ba. A'a, aikin haji aka je wa Allah shi kenan. Walillahi alan nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Ku yi aikin hajjin ku, ku bar Saudiya. In kun tashi kamfen ɗinku, ku zo Najeriya, ku zo ku yi kamfen ɗinku. Ku zo Najeriya ku nemi ƙuri'ar ku. Amma Saudiya ba wajen neman ƙuri'a ba ne. Ba a neman ƙuri'a a can. Can ba wajen neman ƙuri'a ba ne ba. Can ba wajen tallata hajar siyasa bace ba. A'a, can wajen aikin Allah ne. Waje ne da ake yin guziri na tsoron Allah. Haka Allah ya faɗa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ka yafe mana ƙuranmu. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.